Ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu a kafafen yaɗa labarai daban-daban. Kamar yadda muka saba, mukan gayyato muku wasu daga cikin 'yan Nijar ma'abuta bibiyar al'amuran da suka shafi ƙasar Nijar. Kamar dai yau yadda muka saba, mun gayyato muku Abu Sahabi Gawo da kuma Malam Abu Zaidi Barmin daga ƙasa ɗan Nijar na amma mazauni ƙasar waje, da duka shi da Abu Sahabi dai dukkaninsu dai 'yan Nijar na amma mazauna ƙasashen waje. To abin da za mu tattauna da shi yau a kan shi yau shine abin da ya shahi kamar mutanenmu da ke hita ƙasashen waje neman kuɗi, irin wahalar da suke sha. Misali idan aka ɗauka a kwanakin nan, kowa ya ga irin yadda matasanmu suke shan wahala a hanyoyi daban-daban, musamman ma irin a ƙasashen Larabawa irin su ala bisa ga hanyoyin nan. Shine muka ɗauko yau wannan maudu'i za mu tattauna akan shi, inda muka gayyato muku wasu daga cikin 'yan Nijar. Daga farko dai za mu fara tattauna da Abu Zaidi. Kamar yadda kake gani idan kana sauraron Malam Abu Zaidi, kamar yadda kake gani a naka gani, yaya kake ganin za a shirya wa matasa kamar irin yadda suke shiga suke hita ƙasashen waje, a ce su ma sun dogara da ƙasarsu, suna zama suna neman kuɗi a cikin ƙasarsu, ƙasarmu kamar nan cikin Nijar? Kamar a ganin ka wane irin mataki kamata a ce an ɗauka don guje ma irin waɗannan abubuwa da suke aukuwa ga matasanmu?
Eh, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. ‘Yan uwa da suke cikin wannan, ko in ce waɗanda suke bibiye da mu a kafafe daban-daban na Nijar. Da ya yi tambaya a kai na ƙalubale da matasanmu suke fuskanta a cikin ƙasashe daban-daban. Ya za a yi a shawo kan wannan matsalar ta yadda eh, ta yadda ta yadda za a shawo waɗannan matsalolin ta yadda abubuwan za su rage ma matasa game da abubuwan da suke fuskanta. Ba shakka wannan tambaya ce mai muhimmanci, amma duk laifin da za mu ɗauka mu azawa matasa, to za ka isko da cewa laifin gwamnati ko kuma alhaki na gwamnati shi ya fi yawa na ta samarwa da matasa ayyukan yi a ƙasa, na hanyar kafa kamfanoni, ta hanyar koya ma matasa ayyukan yi, ta hanyar ba wa ilimi matasa ilimi. Idan na ce ilimi ya kasu kowane iri, duk ilimin da kamar yanzu ƙasashen da suka ci gaba, kowanne ɗa aka haifa ya taso, to dole akwai tsari wanda ga wani tsarin da za a bashi ta yadda in ya girma ya zama balagagge ya zama matashi, to ba zai jira wani ya bashi ba ko kuma ba zai jira gwamnati ta bashi ba, a'a, shi da kanshi ne zai je ya nema ma kansa mafita cikin ƙasa ko wani wuri ta yadda zai dogara da kansa, ba sai ya tsaya ya je ya tsaya wani ya bashi ba ko kuma ya je wata ƙasa bai da cikakkun takardu ana masa wulaƙanci kamar wanda bai da ƙasa bai da gata. Wannan kenan wajen gwamnati kenan. Abu na gaba kuma shine da na ce ilimi, duk matasan da aka bar ba ilimi, to dole waɗannan matasan su ga kowane irin ƙalubale na rayuwa a cikin ƙasarsu. Yanzu misali zan ɗauka Nijar. Nijar yawancin matasa masu fita ƙasashen nan waje, wallahi yawancinsu ba ilimin addini ba na zamani. Yawancinsu sun taso ne ba ilimin boko ba na zamani ba komai, kawai abin da suka taso suka sani shine bari su je neman kuɗi su rufa ma kansu asiri, su rufa wa iyalansu asiri da ƴan uwansu. Ba wani aikin hannu da suka sani yawanci ba sai in sun fita ne suke samu su iya wani abu ko kuma su koyi wani abu. Kenan ka ga can tushe, ma'ana gwamnati da kuma inda ya kamata a kula da su ba a kula da su ba. Kenan in suka fita su suka san duk za su iya jure duk ƙalubalen da suka gani. Ma'ana karin magana da Hausa ke cewa idan ka ga kusu ya baro ramin shi ya zo ya faɗa wuta, to ya san dalilin da ya sa haka. Kenan Dole ɓangaren shugabanni sai sun kula da matasa, sun ba su ayyukan yi, sun darajanta su ta yadda in sun ka taso za su iya kula da kansu. Ko ba gaskiya ba? Ɓangaren matasanmu shine yawanci su matasanmu suna wannan fitar ne wasu saboda na sha faɗa ga matsala ita ce yawanci saboda wasu alfahari. Menene alfahari a nan? Ai abokina ya fita ya je ya samu kuɗi, to ni ma bari in fita dole in je in samu kuɗi. A'a, ko kuma wani da muka taso tare ya je ya samo kuɗi, to ni ma dole bari in je in fita in samu kuɗi. To wannan zaka ga matasa eh
Balle kai su wajen sayan hotunan nan za ka
eh wajen sayan, ai na taɓa rubutu wanda wannan rubutun gaskiya ya samu ɗaukaka, ya samu ya je viral sosai. Abinda nake magana cikin wannan rubutun shine matasanmu yawanci suna fita ƙasashen waje ne ba wai su je don su gina kansu ba. Menene yasa? Saboda yanzu zaka ga matashinmu ya je tun shina ɗan shekara 17 ko 20, za ka ga ya taso yana fita ya je Algeria, ya je Cote d'Ivoire, ya je Libya. Za ka ga wani zai je shekara ɗaya biyu, shekara ɗaya biyu ya dawo gida da ɗan miliyon, 2 miliyan ko 1 miliyan 500. Ka gane? To idan ya je maimakon ya kafa sana'a a cikin ƙasa ko kuma ya inganta noma a cikin ƙasa, to bai yi, sai dai ka ga an je sai an sai moto kasiya.
Don ban tare numfashin ka kamar idan Malam Abu Zaidi,
Eh.
kamar idan aka ɗauka wajen ɓangaren sana'a, kamar kana ganin ba akwai wani musguna da gwamnati take ma ƙananan 'yan kasuwa ba, shi yasa mafi yawancin matasan ba su.
Ina yawwa, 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 shi ma wannan ina zuwa kan shi. Tabbas akwai musguna wadda gwamnati take yi. Misali idan ka taso kana ɗan ƙaramin ɗan kasuwa, musamman a biranenmu, na sha gani a Yamai, za ka ga idan matashi ya taso yana ƙoƙarin kafa sana'a, maimakon a reni wannan ɗan kasuwan ko ƙaramin ɗan kasuwan mai tasowa, za ka ga ina ba a yin hakan. Zan baka wani labari a shekarar Demin Dande, ina ganin ina Yamai. Lokacin na je na fita daga Gambia ina ƙoƙarin in kafa sana'a a Yamai. To ni sai na je na samu wani wuri Kwartagi. Malam Muhammad, ko kana sanin Kwartagi? Wannan sabon ramfon ɗin nan da aka yi mai zuwa reference, hospital de reference. Na je na samu shago wannan wurin. Ni lokacin ban da kuɗi. Wallahi da na samu shagon na a lokacin na dai san na biya kuɗin haya. To yanzu sai na samu wani ɗan uwa na ya ara min kuɗi in buga tol saboda in samu in kasuwanci a ciki. Wallahi wallahi ba ku sa ni rantsuwa ba. Ni na buga tol ɗin nan. Ba a yi sati ɗaya ba zuwa biyu sai ga 'yan meri sun zo. 'Yan meri sun zo sun ce min ai ban da darar da ba tare da na tai na gani su ba. Eh, tabbas haka ne saboda akwai takarda da ake ta authorization. To ni kuma lokacin ana yin samun jika 25, jika 25.
Wannan gaskiya ne na ɓangaren kasuwanci.
To ni kuma lokacin ban da kuɗin da zan je in je in sanar musu da cewa ga hadda ni dai in samu in ga na buga shago, in na buga shago, to yanzu ta wace hanya zan bi in samu jarin da zan buga, da zan yi kasuwanci.